بالله من الشيطان الرجيم. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا، أولئك لهم أجرهم عند ربهم، إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما بعد، أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawowa da mu a wannan bagire da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane dare daga cikin darukan wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ya muna gam da katar, ya ba mu wata ainihin dacewa dangane da abin da muke karantawa muna fassarawa. Yau muna 12 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 3 ga watan April, miladiya ta Annabi Isa dan Maryam kamar yadda suke cewa shekara 2023. A yanzu muna cikin suratu Ali Imran, sura mai albarka. A jiya mun kwana da tafsirin mu aya ta 196 a ƙarshen ta. Yau za mu 195 ko? Yau za mu tashi aya ta 196 insha Allah. Faɗin Allah, la yughurrannaka taqallubul ladina kafaru fil
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد.
To Allah madaukakin sarki Yana faɗa ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa la yaghurrannaka taqallubul ladhina kafaru fil biladi. Taqallubul ladhina kafaru, kai da kawowar waɗanda sun ka kahirta, fil biladi, a cikin garuruka da ƙasashe, la yaghurrannaka, kai ya ruɗe ka, ya ɗauki hankalinka. Ana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma al'ummarsa ake nufi, cewa kada mu damu da kai da kawo da kafirai suke yi, da bunƙasar da suka samu ta tattalin arziki da yalwata a babin ilimi, da abin da suka tara na duniya, da wayewarsu da ci gaba da mallakar da suka yi ma ababe da dama. To kada wannan ya ɗauki hankalinmu, mu ɗauka cewa suna kan wani abu na daidai, shi yasa Allah yake taimakon su. A'a, shine ma'anar la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil biladi. Ibn Kathirin yake cewa la tanzur ila haula'il kuffar, ya ga mai karatu ko mai sauraron karatu, kakka kalli waɗannan kafirai mutrafuna, waɗanda suke cikin wato ni'ima, wato zuwa ga abin da suke ciki na ni'ima, wal gibda, da farin cikin da suke yi saboda Ubangiji ya mallaka musu duniya, wasurur, suna cikin jin daɗi. Kada ka damu da duk abin da sun ka tara, ka wannan abu ya ja hankalinka ka ɗauki cewa yi abin da suke a kai daidai ne, shi yasa suke samun taimakon Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya ce fa, malam ya ce fa amma qalilun yazulu hadha kulluhu anhu. Wannan abin da suke da takama da shi ba da dadewa ba zai iya gushewa ya bar su. Wa yusbihuna, su waye gari, murtahina bi a'malihim as-sayyi'a, ba abin da za a saka musu da shi sai ayyukansu miyagu. Fa inna ma namuddu lahum fi ma hum fihi istidrajan, abin da muke ba su na jin daɗi da ci gaba da yalwata rayuwarsu da dukiyarsu, to muna musu ne wato ainihin istidraj, muna musu sannu sannu, wata rana idan muka kama su sai azaba kawai za mu yi musu. Wannan wato bunƙasa da kafirai suke samu da yalwar rayuwa da tattalin arziki ya haihuwa musu abubuwa kamar haka. Na farko, ya haihuwa musu kange mutane daga fahimtar hanyar Allah. Kafirai na can da na yanzu suna iya ƙoƙarin su ganin cewa ba a gane addinin Musulunci ba. Suna iya ƙoƙarin su wajen daƙule duk wata da'awa wadda take da alaƙa da addinin Musulunci, har ma suna ƙuntata ma masu da'awa zuwa ga addinin Musulunci. Ko ina suna nan, haka ne al'adarsu. Na farko kenan. Na biyu kuma, ya sabbaba musu allantar da kawunansu, saboda suna ganin ta ko'ina suna da yalwa, su suke da madafan iko a ko'ina. To sai wannan ya kai su allantar da kawunansu. Maye-mayen dauloli da dama, wato waɗanda muke da su a yanzu, sun ba kansu iko dangane da 'yan adam waɗanda suke mallaka da waɗanda sun kai ƙarfi, ikon da ba mai irin shi sai Allah Maɗaukakin Sarki. Har ma lisan hal, yanayinsu, abin da yake cewa ana rabbukumul a'la, suna aikata abin da sun ga dama, su wato faɗi abin da sun ga dama dangane da waɗanda ba su kai ƙarhinsu ba. Har ma abin da suke cewa, duk wanda sun ka zo sun ka so ya wato ya ci gaba da wanzuwa da kasantuwa a cikin wannan duniya, shi zai ci gaba da kasantuwa. Wanda kuma suka zo wato suka so su kuntata ma, sai su kuntata mushi. Suna ganin su ne ma masu ba da mulki. Duk ƙasar da bata shirya da su ba, bata isa ta samu jagoranci ba. Duk wani shugaba da yake son ya ji daɗin mulkin shi, bai isa ya ci gaba da wannan mulki ba sai in ya goyi bayan su. In muna tuna a lokacin George Bush, shugaban America a wancan lokacin, yana magana da Musharraf, shugaban Pakistan ko? To lokacin da ana yaƙi da ta'addancin nan, kamar yadda suke cewa, sai shi George Bush yake ce ma Musharraf, kana da zaɓi biyu a gabanka. Lokacin da ya zo ya nuna musu taurin kai, ko dai ka shigo tare da mu mu yaƙi ta'addanci, ko kuma mu shafe ƙasarku daga doron ƙasa. Saboda mi? Saboda suna ganin su suke da izza. To irin wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kada ya ruɗe ku, la yaghurrannakum taqallubul ladina kafaru fil biladi.
Na uku daga cikin abin da wannan takalluf ya ja musu shine zalunci. Duk wanda yake da hankali ya san waɗannan manyan dauloli na yanzu da muke rayuwa tare da su azzalumai ne, kama tun daga Amerika, Faransa, Ingila, Rasha, dukkansu azzalumai ne. Babu abin da suka yi sai zalunci, kuma zaluncin na gayi ne. Duk wata al'ummar da suka rena wadda bata kai ƙarhinsu ba, to za ta zamanto mallakarsu, kuma za su juya ta yadda sun ka ga dama. Kalli yadda sun kama yadda mu a nan Afirka da kuma ainihin ƙasashen musulmi. Allah ya azurta mu da arziki daban-daban, amma sun mai da arzikin ƙarƙashin kulawarsu. Ba su yi arzikinmu ba. Tattalin arziki da Ubangiji ya kore ma 'yan Afirka, wallahi ba wani yanki na duniya da yake da shi. Ba abin da ba mu da. Duk abin da ɗan adam yake ci gaba da rayuwa saboda shi, ko kuma yake zama sanadiyar ci gaban rayuwa ne, Allah ya hore mu da shi. Amma kuma an hana mu amfani da abinmu kamar yadda ya kamata. Kowace ƙasa daga cikin ƙasashen Afirka sai da wato cewarsu za ta ci gaba da rayuwa. In ta saba musu, wato za ta zamanto kamar babu. Za su yi mata barazana ta hanyar sa mata wato takunkumi da yin wutar da ita, da yohintar da ita, da yin fatali da ita. Wannan yana daga cikin abin da taƙallub ɗinsu ya ja musu. Na huɗu, akwai girman kai da taƙama, wanda mu sai mu ce alhamdulillah. Waɗannan abubuwa guda huɗu kowane daga cikinsu yana zama sanadiyar tumɓuke ƙasa a bayan ƙasa. Allah da kansa ya gaya mana, ya ce: "Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun, innama nu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar." Kada ka ɗauka, kada ka yi tunanin cewa Allah ya rabkana dangane da aikin da azzalumai suke yi. Duk waɗannan manya-manyan kahirai na duniya masu wannan zalunci, Allah ya san su, kuma yana ne yana lisa abin da suke yi na zalunci. To me yasa har yanzu ba a kama su da sakamakon abin da suka yi na zalunci ba? Allah ya ce: "Inna ma nu'akhiruhum", muna musu jinkiri ne, liyawmin, domin wani ne, tashkhasu fihi al-absar, daga ne za su kabe su koma sama, ba abin da suke kallo sai abin da suka aikata. Allah ya sa mu gane. Wata aya Ubangiji yake cewa wato numatti'uhum qalilan, muna jiyar da su daɗi, duk abin da suke ciki na jin daɗi, qalilan, ɗan kaɗan ne, ai lokaci ne mara yawa. Yadda muke ganin sun daɗe, wato ba wani lokaci ba ne a wurin Allah. Thumma natarruhum ila azabin ghalizin, sannan mu matsa musu shiga azaba mai kauri, azaba mai yawa. A wata aya Ubangiji ya ce mata'un fid duniya, wani ɗan jin daɗi ne a nan duniya, duk abin da muke ganin suna ciki. Thumma ilaina marji'uhum, sannan makomarsu za ta dawo gare mu. Thumma nudhiquhum, sannan mu ɗanɗana musu al'azaba shadid, azaba mai tsanani, bima kanu yakfurun, saboda abin da sun ka kasance suna yi na kahirci. A wata aya Ubangiji ya ce afaman wa'adnahu wa'adan hasana, shi yanzu wanda mun kai masa kyakkyawan alkawari, wa huwa laqihi, zai haɗu da wannan alkawari, kamar matanahu mata alhayatid duniya, yana ɗai da wanda mun ka jiyar da shi ɗan jin daɗin duniya. Thumma huwa yawmal qiyamati minal muhdarin, sannan a gobe alkiyama yana daga cikin waɗanda za su halarci wutar jahannama. Bayan ka idan muka kalli waɗannan ayoyi da ayar da muke fassara, duk inda kahiran duniya sun ka kai ta hanyar ɗaukaka, bai kamata wannan ya ruɗe mu ba, har mu riƙa tunanin wai abin da suke yi ko daidai ne, wai ko suna tare da taimakon Allah. Ba ko ɗaya. Yanayinsu zai canza ba da daɗewa ba, insha Allah. Musulmi ne zai tsaya wurin da zai samu rinjaye, ya zamanto shi yake da rinjaye da ɗaukaka. Da haka kada wani musulmi ya canza tunani ne ko aƙida tai shine maɗaukaki. Insha Allah za a yi lokacin da musulmi ne zai koma a sama yana kallon wanda ba musulmi ba a matsayin kaskantacce. Allah ya kaddari hakan. Allah ya ce mata'un qalilun. Na'am.
متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
Allah ya ce mata'un, ɗan jin daɗi ne, qalilun, kaɗan, thumma ma'awahum jahannam, sannan makomarsu wuta jahannama, wa bisal mihadi, tir da shimfiɗa ta kasance wutar jahannama. Duk abin da kahirai suke ciki na jin daɗi a wannan rayuwa ta duniya baya da yawa, dan wani lokaci ne sai makomarsu ta kasance wutar jahannama, kuma in an shiga ba za a yi ta ba. Allah ya kare mu. Lakin alladhina taqaw.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Lakin alladhina taqaw.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار.
Lakin alladhina taqaw, sai dai waɗanda sun kai taqawa, wato ittaqaw rabbahum, suka ji tsoron ubangijinsu, lahum jannatun, suna da gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramuna gudana ƙarƙashin gidajen na aljanna, khalidina fiha, kuma suna masu tabbata a cikin gidajen na aljanna. Nuzulan, kwaccare ne, nuzulan, liyafa ce ta musamman, min indillahi, daga wurin Allah madaukakin sarki. Kalli waɗannan ayoyi guda biyu. Su dai kahirai an ce mata'un qalilun thumma ma'awahum jahannam wa bisal mihadi. Duk abin da suke ciki na jin daɗi, ɗan jin daɗin bai da yawa, makomarsu za ta kasance wuta jahannama. Su ko masu imani da taqawa, lahum jannatun, duk abin da suke ciki na wahala a wannan rayuwa ta duniya, to fa a ƙarshe suna da aljanna, tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha nuzulan min indillah. Duk wani mutum mai hankali ba zai yadda a ɗora aljanna a ɗayan tahin wato sikeli ba, a ɗora sakamakon waɗancan waɗanda an ce ma'awahum jahannam wa bisal mihadi a ɗayan tahin sikeli ba, ya zaɓi waɗanda za su kasance wutar jahannama tare da abin da suke cikin jin daɗi na wannan rayuwa ta duniya. Inda akwai hankali, zai zaɓi waɗanda sakamakonsu ko ƙarshensu zai kasance aljanna, duk da suna cikin wahala a wannan rayuwa ta duniya. Da haka ya kai bawan Allah mai imani, ci gaba da aiki nagari. Duk abin da kake haɗuwa da shi na wahala a wannan rayuwa ta duniya, ɗan lokaci ne mara yawa, za ka wayi gari cikin ni'imar da ba ta da adadi, sannan kuma ba ta da lokacin ƙarewa, shine gidan aljanna. Haka duk kahirin da ya koma ma Allah madaukakin sarki, to zai tabbata a cikin wuta. Wannan ni'ima da ya sha a wannan duniya zai iya manta ta cikin ɗan ƙanƙanan lokaci. Allah madaukakin sarki ya ce wa ma indallahi, abin da a wurin Allah, khairun, shi yake alkhairi, lil abrari, ga wato mutanen da suke nagari, mutanen kirki, su zaɓi abin da wurin Allah shine alkhairi gare su. Kamar yadda Allah ya ce bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Shine wa ma inda Allah, abin da a wurin Allah wanda ya tanada mu mutane nagari a cikin aljanna, khairun, shi yahi, lil abrari, ga masu kirki, ga mutanen kirki. Haka duk wahalar da suka sha a wannan rayuwa ta duniya, to za su manta ta in sun haɗu da wannan alkhairi wanda Allah ya tanada musu. Abdullahi dan Umar yake cewa inna ma sammahumul abrar, an ambace su al-abrar, mutanen kirki, masu biyayya ne, nagartattun mutane, li'annahum barrul aba'a, domin sun yi ma iyayensu biyayya, wal abna'a, kuma sun yi ma iyayensu biyayya. Mala ya ce kama anna liwalidayka alayka haqqan, kamar yadda iyayenka suna da haƙƙi gare ka na ka kyautata musu, kai musu biyayya ba tare da ka saba musu ba, matuƙar ba su umarce ka da abin da yake sabo ba ne. Kazalika, haka kuma, liwaladika alayka haqqun, ɗanka yana da haƙƙi kanka, ba wai bawa ba ne saboda ka haife shi Bauta zai ci gaba da yi ma, baya da wani haƙƙi a kanka? Yana da haƙƙi a kanka. Haka kowa yana da haƙƙi akan kowa. Abu Darda yake cewa ma min mu'minin, ba wani mumini, illa wal mautu khairul lahu, face mutuwa ta yi zama alkhairi gare. Wannan magana ai kamar sabuwar magana ce, tunda mu muna kallon mutuwa a matsayin sharri, kamar yadda annabi ya ce al mu'min yakrahu al maut, mu'mini ba ya san mutuwa. To sai ga Abu Darda cikin nashi tunani da kuma hange da yayyo cikin ayoyi da hadisai, sai ce mana ma min mu'minin illa wal mautu khairul lahu, ba wani mumini face mutuwa ta zamo alkhairi gare. Sai ce wa ma min kafirin illa wal mautu khairul lahu, kun ba wani kahiri face mutuwa ta zamo alkhairi gare. To ya wannan zai kasance? Sai ce wa man lam yusaddiqni, wanda bai gasgata ni ba, wanda bai yarda da wannan magana da ni ba, to fa inna Allah yaqulu, ya saurara ya ji, Allah yana cewa ma inda Allah khairun lil abrar, abin da Allah ya tanada na jin daɗi da na ni'ima shi yake ga mutanen kirki, mutane masu biyayya, sama ga abin da kafirai suke samu na jin daɗi a wannan rayuwa ta duniya. Ana samun wannan alkhairi da a wurin Allah ba tare da an mutu ba? Ai sai an mutu ko? Ashe kaga mutuwa alkhairi ce ga mumini. Wa yaqulu, ya ce kuma Allah yana cewa wala yahsabanna alladhina kafaru, waɗanda sun ka kahirta kada su yi tsammanin annama numli lahum khairun li anfusihim, jinkirin da muke musu da jin daɗin da muke ba su alkhairi ne gare su. Innama numli lahum, muna musu jinkiri ne, liyazdadu, innama numli lahum, ko muna musu jinkiri ne, yazdadu ithman, domin su ƙara wani laifi, walahum azabu muhin, kuma suna da azaba ta wulaƙanci. Yaushe za su samu wannan azaba ta wulaƙanci? Ba sai sun mutu ba? To kaga jinkirin da ake musu, me suke yi? Suna ƙara laifi ne. Idan sun ka mutu, ba sun takaita laihin ba? Duk lokacin da sun ka ƙara laifi, ba azaba za a ƙara musu ba? To in sun mutu ba su ƙara ba, kaga azaba ba za ta yi yawa ba. In sun mutu, mutuwa ta zama alkhairi gare su ko sharri? Ta zama alkhairi gare su. Shine ma'anar maganar Abu Darda. Allah ya muna kariya. Na'am.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
Allah ya ce wa inna min ahlil kitabi, lalle daga cikin ma'abuta littahi, Kiristoci da Yahudawa, laman yu'minu billah, ana samu wanda yake imani da Allah, wa ma unzila ilaykum, yake imani da abin da an ka saukan muku, shine Alqur'ani mai girma, wa ma unzila ilayhim, yake imani da abin da an ka saukan musu, khashi'ina, suna masu kaskantar da kai, lillahi, ga Allah, la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila, la yashtaruna, ba su musanya, thamanan qalilan, wasu yan kuɗi kaɗan, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah. Ula'ika, masu wannan sifa, lahum ajruhum, suna da ladarsu, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu. Inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah mai gaugawar hisabi ne. A waɗannan su ne mutanen kirki daga cikin ahlul kitabi, domin ahlul kitabi, a Kiristoci da Yahudawa, sun canza addinin Allah maɗaukakin sarki, sai suka zamanto kuma suna cin zarafin annabawa da Allah shi kansa. To sai Allah maɗaukakin sarki ya ta fallasa wato ainihin waɗannan mutane, ya yi ta aibata su, ya ta siffanta su da siffofinsu miyagu. To ba dukkansu suke ɗai ba, kamar yadda Allah ya ce a wata aya: laisu sawa, min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana Allah Ba dukkan su suke ɗaya ba, laisu sawa'a. Ahlul kitabi ba dukkan su suke guda ba. Min ahlil kitabi ummatun, daga cikin Ahlul kitabi akwai wata al'umma qa'imatun, tana tsaye, yatluna ayatillah, suna karanta ayoyin Allah, ana al-laili, a lokacin dare, wa hum yasjuduna, suna masu sujuda, suna sallah, suna kaskantar da kai. Don haka ba dukkan Ahlul kitabi suke ɗaya ba. An samu ƙwarori waɗanda sun ka rungumi addinin Allah, kamar Abdullahi dan Salam. Malaman tafsiri sun cika ba da misali da shi. To ba shi kaɗai ba ne, suna nan da ɗan yawansu, amma dukkansu an ce ba za su wuce, wasu sun ce duka adadinsu ba zai wuce mutum 40 ba, waɗanda sun ka yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin Yahudawa. Amma su cikin Kiristoci suna nan da yawansu. Har kullum ma muna samu, kullum za mu ga wuraren da akwai su, in ana tafsiri ko da'awa suna zuwa suna musulunci. Amma Yahudawa kan ba su da yawa saboda ƙiyayyarsu da addinin musulunci. Wayanda suke da ɗan sassauci su ne, wato su ne Kiristoci. Na daga cikinsu akwai Annajashi. Tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da aka karanta mai Suratu Maryam, a lokacin yana zaune tare da fada-fada ɗin shi da sauran fastoci, fasto-fasto ɗin da suke tare da shi, sai gashi suna ta kuka, suna zubar da hawaye. Har ma lokacin da manzon Allah, lokacin da shi Najashin ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da sanarwar mutuwarsa zuwa ga sahabbansa. Wasu daga cikinsu suka ce, a to ba Kirista ba ne? Annabi ya ce, inna akhan lakum bil Habasha qad mata, ko ni dan uwanku a Habasha Allah ya karɓi rayuwarsa, fa sallu alaihi, ku yi masa sallah. Sai suka fita a daji suka yi mai sallar da ake kira salatul ghaib. Wasu suka ce ai kahiri ne. Sai Allah ya ce, wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billah wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim khashi'ina lillah. Ai akwai waɗanda suka yi imani daga cikin su. Haka ana ba mu labari ba dukkan su suka zama ɗai ba, wato akwai waɗanda suke da ‘yar dama dama daga cikin su, amma ba su da yawa. Allah ya sa mu gane. Na'am. Ayyuhal ladzina
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ina ganin wannan ita ce aya ta ƙarshe ko a wannan sura mai albarka. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Duk lokacin da aka ce ya ku waɗanda suka yi imani, ka ɗauka da kai aiki, saboda ai ka yi imani. To bayan imani me zai biyo baya? Aiki na gari. Saboda abubuwa ne guda biyu mafi yawanci Allah yakan ce innal ladina amanu wa amilus salihat, wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, ga sakamakon su. To duk lokacin da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, za a umarce ka ne da wani alkhairi wanda zai kai ka aljanna, ko kuma a hana ka wani sharrin da zai kai ka wuta. Ashe kaga kira ne na musamman wanda ya kamata mu bashi kulawa. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, abin da ya kamata mu ce ga mu. To a wannan kira sai Allah ya ce isbiru, ku yi haƙuri, wasabiru, ku nuna ma juna iya haƙuri, wa rabitu, ku yi ƙoƙarin kange duk wata hanya da za a kawo muku cikas wa addininku ko wa al'ummarku ta musulmi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ta hanyar kiyaye dokokinsa, la'allakum tuflihun, domin ku samu babban rabo. Shi kaga samun nasara a wannan rayuwa ta duniya da kuma gobe lahira ya ta'allaka ne da abubuwa guda huɗu. Abu na farko as-sabr, abu na biyu musabara, abu na uku murabata, abu na huɗu at-taqwa. Shine wannan aya ta kunsa, ya ayyuhallazina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Duk wani mai hankali, abin da ya kamata ya sa lura yayi aiki domin samun shi shine alfalah. In an ce alfalahu, abin da ake nuhi da shi, ka rabauta da abin da yake alkhairi ne, ka samu alkhairi, ka kuma wato nisanci duk abin da yake cuta ne zuwa gare ka. To duk wani mai hankali ai wannan shine manufarsa, kuma shi ya kamata a ce manufar ta kasance gare mu baki ɗaya. Kullum ƙoƙarinmu ya zamanto mun samu nasara a wannan rayuwa ta duniya, abin da yake alkhairi mu kai gare.
Kullum ƙoƙarinmu ya zamanto mun tsira daga abin da yake sharri ne gare mu. To ga hanyoyi guda huɗu na samun fala, na samun nasara a wannan rayuwa ta duniya da kuma gobe lahira: as-sabru, musabara, murabata, at-taqwa. Idan an ce as-sabru, haƙuri, kamar yadda wato ainihin mun sha karantawa, yana da matsayi a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Haƙurin nan da kuke gani, matsayin shi a wurin Allah babban matsayi ne, yana da mataki maɗaukaki. Da haka malamai suka ce la yanaluha kullu ahadin, matsayin da hankuri yake da shi a wurin Allah ba kowa yake samu ba. Duk wani matsayi na musamman wani za ka ga bai ma sa kan shi a ciki a nan duniya, ballantana a gobe lahira. To alhamdulillah, matsayin da za a samu a gobe lahira, in dai ka yi abin da an ka ce ka yi, wallahi za ka samu. Yanzu ga matsayin shugaban ƙasa misali, idan aka ce yau kujerar shugaban ƙasa ta faɗi, da Allah dukkaninmu muna attempting na mu same ta a nan garin na Amarawa ko a ƙaramin hukumar mulkin Illela. Da a ce kujerar shugaban ƙasa ta faɗi, akwai wani wanda muke ganin ya kamata mu ce mai wani ka tsaya takarar shugaban ƙasa? Babu shi, saboda babban matsayi ne. Ana fahimta ko? To haƙuri da muke gani, matsayin shi a wurin Allah wallahi ba ƙaramin matsayi ba ne. Misali ne muka kawo, amma wane kujerar shugaban ƙasa a matsayin da haƙuri yake da shi a wurin Allah Madaukakin Sarki? Don haka ba kowa yake samun wannan matsayi ba. Saboda mi? Saboda shi haƙuri suka ce darajarsa da mai yin ta zai samu, da mai yin shi zai samu, sabilatun ila aljanna, hanya ce wadda za ta kai shi aljanna, wa tariqun ila ni'matil akhirah, haƙuri hanya ce wadda za ta sa a samu ni'ima a cikin alqur'ani, a cikin alahira. Yasa alqur'ani mai girma ayoyi sun yawaita wanda suke umurtar mu akan mu yi haƙuri. Masu ba mu labari dangane da haƙuri sun yawa, har malamai suka ce akwai aya ɗai-ɗai har aya 82 wayanda suka yi magana dangane da haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yawaita hadisai dangane da haƙuri, har ma yana cewa man yusabbir yusabbiruhu Allah. In dai kana son wannan hankurin ka gwada yi, Allah zai taimaka ya baka. In dai za ka yi, Allah zai baka. Ya za ka yi duk abin da ya kamata a ce ka daure, ka yi ƙoƙarin daurewa. Duk abin da ya kamata kakka ɗauki mataki a kai saboda an ɓata ma, ka daure, sai ka daure. In gana haka sai ka waye gari mai haƙuri. Allah zai taimake ka ka samu. Zaka haƙuri ɗabi'a ce wanda ma bai da ita, in dai ya nema ya tashi tsaye zai samu. Annabi ya ce walam yu'tau ata'an khairan wa awsa min as-sabr. Duk wanda an ka ba kyauta, in dai ta alkhairi ce kuma tana da yalwa, to bata kai haƙuri ba. In dai an baka haƙuri, an baka alkhairi mai tarin yawa, kuma an baka alkhairi mai yalwaci. Amr ibn Shu'aib ya ruwaito hadisi daga babansa, daga kakansa, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idha ijtama Allahu al-khala'ika, idha abin nan, idha jama'a Allahu al-khala'ika, idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya tara halittunsa a ranar kiyama kenan, nada munadin, za a samu wani mai kira yana kira, aina ahlus sabri, ina masu haƙuri. Haka mala'iki zai tashi yana kira yana cewa ina masu haƙuri, aina ahlus sabri, ina masu haƙuri. Annabi ya ce fa yaqumu nasun, sai wasu mutane su tashi, a fayantaliquna sira'an, za su je da gaugawa ila aljanna, su je kawai ina za su? Aljanna za su je. Fayalqahumul mala'ikatu, sai mala'iku su haɗu da su, fayaquluna, sai su ce musu inna narakum sira'an, mun ga kuna ta sauri, ina ne za ku? Haka za su ce musu, mun ga kuna ta sauri, ina ne za ku? Sai su ce musu ilal janna, aljanna za mu. Sai mala'ikun su ce faman antum, shin ku suwaye? Kai tsaye ku ce muna aljanna za ku, ku suwaye? Fa yaquluna, sai waɗannan mutanen sai su ce musu nahnu sabirun, nahnu ahlus sabri, mu ne ma'abuta haƙuri. Fa yaquluna, sai su ce musu wa ma kana sabrukum, mala'ikun za su ce musu wa ma kana sabrukum, Haƙuri dangane da me kuke haƙuri? Fa yaquluna, sai mutanen nan su ce musu, kunna nasbiru ala ta'atillah, mun kasance muna haƙuri akan yi wa Allah biyayya. Sallan nan da wahala, amma haka muka yi tayi. Azumin nan da wahala, haka muka yi tayi. Zakkan nan ka cire kuɗinka ka bayar duk shekara, akwai bajin daɗi, amma haka muka daure. Nasbiru ala ta'atillah wa kunna nasbiru an ma'asillah, kuma saban Allah yana da daɗi, amma haka za mu daure mu jure, ba za mu yi ba. Duk abin da yake saban Allah ne, zuciya tana sha'awar ta yi shi, amma sai muka daure ba mu yi ba. Muna kallon masu yi suna yi, amma yin da suka bai ja mu ba. Fa yuqalu lahum, sai a ce musu, udkhulul janna, ku shiga aljanna. Fa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da ladan masu aiki na hankuri, ku kan kun ji daɗin ku. Jama'a, haƙuri ya kai su aljanna. Allah ka samu dace. Haka Umar Ibn al-Khattab yake cewa, inna afdala aishin adraknahu bis-sabr. Kuna jin tarihin Umar dan Khattabi ko? Yayi kaza, yayi kaza, har sunan ya ɗaukaka. Umar dan Khattab, in an ce annabi aka ce Abubakar, sai a ce Umar. Yace to, daɗin rayuwa da muka samu muka yi kyakkyawan addini, mun same shi ne sanadiyyar haƙuri. Yace walau anna sabra kana min rijali, inda za a mayar da haƙuri namiji, kana kariman, da sai ya zama mai yawan kyauta. Haka in dai kana son alkhairi da karamci, to ka riƙe haƙuri. Ali ibn Abi Talib yake cewa, ala, kowa ya saurara, inna sabra min al-imani. In ka ce haƙuri, ka ce imani. An fahimci imani ko? To kana son ka ɗauko ka samo matsayin hankuri cikin imani, sai ce bi manzilatin ras min aljasdi, yana matsayin kai daga gangan jikin mutum. Idan aka sare ma mutum kai, kwana nawa zai yi kahin ya mutu? Shekara nawa zai yi kahin ya mutu? Mutum ne sai aka sare masa kai, sai aka aje gehe, tsawon kwana nawa zai yi kahin ya mutu? Yana shekara? Yana shekara da wahala. To idan aka cire ma mutum haƙuri cikin imanin shi, to imanin zai zamo babu kenan. Shi ya ce fa'iza quti ar-ra'su ba'da al-jasdu, idan aka kace ma mutum kai, to shikenan kuma gangan jikin ta zamo aikin banza, an ƙare da ita. Thumma rafa'a sautahu, sai ya daga sautin sa, faqala, ya ce, ala, ku saurara, innahu la imana liman la sabra la, babu imani ga duk wanda ba ya da haƙuri. Jama'a, mu yi ƙoƙari mu siffantu da wannan ɗabi'a ta haƙuri. Alhassan al-Basri yake cewa, ibna Adam, ya kai ɗan Adam, la tu'zi, kakka cutar da kowa, kar ka tabi dukiyar kowa, kakka tabi lahiyar kowa, kakka tabi mutuncin kowa. Yace wa in udhita, idan aka cutar da kai, aka taba dukiyarka ko lahiyarka ko kuma mutuncinka, fasbir, kayi haƙuri. Allah ya sa mu gane. A wani magabaci yake cewa, maktubun fi ba'dil hikma, an rubuta, masu hikima suna cewa, tuba liman ghalaba bi taqawahu hawahu wa bi sabrihi shahawat. Aljanna tana can tana tarbo da lale da murna ga mutumin da tsoron Allah shi ya rinjayi son ransa. Duk lokacin da ya tashi ya yi yunƙurin wani abu wanda ba daidai ba, to sai ta kawar shi ta hana shi. Wa bi sabrihi shahawat, kuma aljanna tana murna da lale da maraba ga mutumin da ya rinjayi sha'awar rayuwarsa da hankulinsa. Duk lokacin da sha'awar ta zaburo wadda za ta ja shi zuwa ga saba ma Allah, sai haƙuri ya taka mata birki. To irin wannan mutum dan aljanna ne. Haka Alhassan al-Basri yana cewa, as-sabru kanzun min kunuzil khairi, shi haƙuri wata taska ce daga cikin taskokin alkhairi. La yutihu Allahu illa li'abdi karimin alaihi, Allah baya ba da haƙuri sai ga bawan da yake da daraja a wurin shi. Duk mutumin da yake da haƙuri, to matsayi gare wurin Allah Maɗaukakin sarki. In ba ka da haƙuri, in ba ka da matsayi a wurin Allah, sai Allah ya ƙyale ka da zuciyarka. Salim ibn Abi Sa'id yake cewa, sami'a Ibrahim Taimi, ya ji Ibrahim Taimi ya kulu, yana cewa, ma min abdin, ba wani bawa, wahaba Allahu lahu hisabin, Allah yana ba masu haƙuri ladar su cikakka ba tare da an yi lissahi ba, ɗoka ɗaya aka yi a basu.
Ibnu Ishaq yake cewa sa'altul Fudayl, na tambayi Fudayl, Malam Fudayl, dangane da faɗin Allah da ya ce salamun alaikum bima sabartum. Haka za a ce mai yan aljanna, salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku, bima sabartum, saboda haƙurin da kuka yi. Kun yi haƙuri akan bauta ma Allah Maɗaukakin sarki, kun yi haƙuri daga sabon Allah Maɗaukakin sarki, kun yi haƙuri akan jarabobi da musibobi da bala'i da suke samun ku a gangan jikinku ko a dukiyarku ko wani abu da kuke mallaka. Faƙala, sai ce sabbaru anfusahum ala amrahum bihi min ta'atihi, ala ma amarahum bihi min ta'atihi. Sun ba kansu hankuri ne saboda abin da Allah ya umarce su na da'a. Sabbaru anfusahum amma nahahum anhu an ma'siyatihi. Sun ba kansu hankuri ne saboda saban da gashi ana yi kuma yana da daɗi amma ba su yi ba. Faqalat lahum al mala'ikatu hina akramahum Allah, sai mala'iku suka ce musu lokacin da Allah ya ce su je aljanna, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku, bima sabartum, saboda haƙurin da kuka yi, fa ni'ma uqbad dar, madalla da aljanna ta zamo gida na ƙarshe gare ku. Allah ka azurta mu da haƙuri. Allah madawar sarki ya ce sifa su ta biyu, wa sabiru, bayan sun yi haƙuri sannan kuma wato sun nuna ma abokan gabansu sun fi su haƙuri. Domin musabara abin da ake nuhi da ita muqabalatu sabr al-akharin wa taghallubu alaihi, wato kana da haƙuri sannan kuma abokin gabarka shi ma yana nuna ma haƙuri akan abin da kuke jayayya a kai, to sai ka nuna masa kayi haƙuri. Abokan gabanmu su ne kahirai, sun yi haƙuri wajen kare kahircinsu, bisa wannan suke yaƙi, ai buga in buga da su, a kashe su, a hallaka musu dukiya, a taɓa musu mutunci, a yi ɗaiɗai da su. To mu ko muna yi ne don Allah Maɗaukakin sarki, muna yi ne domin Allah ya ba mu aljanna. Da mu da su waye kamata ya nuna dauriya, mu ko su? Mu. Shine abin da ake kira musabara. Kada mu je da nisa, tsakaninmu da 'yan ta'adda sun fito suna neman dukiya, amma dukiyar da ba tasu ba, dukiyar da ba tasu ba, su zo su kawo mu gari hari, su je da wani sashi na mutanen garin su yi garkuwa da su domin a ba su dukiya, ko kuma su gargaɗi dukiyar garin, musamman abin da ya shahi dabbobi. Lokacin da suke wannan aikin ko lokacin da suke tasowa, lokaci ne wani daɗin bacci, suna son su kwanta su huta, amma sai suka zaɓi harkar ta'addanci akan hutun jikinsu. Mu ko sai muka ce bari mu tashi tsaye, mu kare kawunanmu, mu kare mutuncinmu, mu kare dukiyanmu. Kuma dukkan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa lada Ubangiji Subhanahu Wata'ala zai ba mu. Da mu da su waye kamata ya nuna haƙuri? Su da suke kawo hari domin su yi ta'addanci, ko mu da muke yin banga domin kare ta'addanci? Waye kamata ya nuna haƙuri? Mu ko? To wannan shi ake kira musabara. Ko yaushe muka yunƙuro muka ga cewa ya kamata kai mu bari a ganin mu dan huta, sai mu tuna su ba su huta ba. Su da suke yi don shirme da mu da muke yi don Allah, waye kamata a ce ya ci gaba? Shine ma'anar wasabiru, ku nuna ma maƙiyanku kun fi su haƙuri. Na huɗu Allah ya ce wa rabitu, ku yi murabata. Me murabada? Sai malamai suka ce abin da ake kira murabada shine dako wurin ibada, shine murabata. Gashi kafin mu fara karatun da wasu sun daɗe zaune, murabata kenan. Wuraren ibada a same ka a wurin kahin a fara gabatar da ibadar. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Ibn Abbas yana cewa ala ukhbirukum bima yamhu Allahu bihi al-khataya, wai ba zan nuna muku wa abin da Allah yake kankare zunuban da kuka yi saboda shi, wa yarfa'u bihi darajat, Allah ya daga darajoji saboda wannan abin. Kamar sahabbai suka ce eh ya Rasulullah. Sai ce isbagul wudu'i alal makarihi, ku cika alwala lokacin da ake kyamar taɓa ruwa, kuma lokacin da babu lahiya ko lokacin tsananin sanyi, to sai ka cika alwala. Ka cika alwala yana nuhin ku yi shi da kyau. Wa katharatul khuta ila al masajidi, da yawan taki zuwa masallaci.
Tattakin da za ka yi daga gidanka ko daga shagonka ko daga kasuwarka zuwa masallaci yana da yawa. To wannan tafiyar da za ka yi ana kankare maka zunubanka. Sai Annabi ya ce, wantizaru salati ba'da sala, da jiran sallah bayan sallah. An yi wata sallah, kana nan kana jiran wata sallah, kamar abin da yake tsakanin magariba da isha'i. An ƙare sallar magariba, kana nan kana jiran sallar isha'i, kana azkar, kana karanta Alkur'ani mai girma. Sai Annabi ya ce, fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat. Wannan shi ake kira ribadi, wannan shi ake kira ribadi. Wasu suka ce abin da ake kira ribadi, fassarar mu ta farko kenan, wato a tsaya a kange makiya kada su kawo hari don taɓa addini ko mutanen addini. Kwaɗaitarwa ta zo dangane da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa, ainani la tamassuhuma naru abada. Akwai wasu idanu guda biyu har abada wuta ba ta shafo su. Har abada, Annabi ya ce mai wannan idanu ba zai ga wutar jahannama ba. Na farko, ainun batat takla'ul muslimina fi sabilillah, ijiyar da ta kwana tana gadin musulmi saboda Allah madaukakin sarki. Wannan mai wannan ijiya ba zai ga wutar jahannama ba. Ya 'yan sakanmu da 'yan banganmu, ga albishiri daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahi aikin da kuke yi ba wahalar banza bace. Ka kyautata niyyarka, kai dan Allah, ranar tashin alkiyama za a ce ma wane, ka ce na ce, wuce aljanna. Aran mai ta kallo, to ya aka yi na ba fi shi yawan karatun Alkur'ani, to ya aka yi ne? Ce a ai kana gida kwance, yana nan yana gadin ka. Kan wannan gadin Allah ya ce wuce aljanna. Haka ba aikin banza ake yi ba. Bari tunanin a gawa ne ya kamata ya hito, ya ƙi ya hito, to ni ya hini ne. A bai yi ka ba. In ya ƙi hitowa don kansa, kai da ka hito kana yi ne don kanka. Da ya ƙi hitowa ya cutar da kansa, kai da kake fitowa kana amfanin kanka ne. Akwai mata, akwai tsofaffi, akwai yara. Su in an ce an kawo hari, kawai hita ɗaya za su yi suna gudu. Sai ka tsaya ka ba su kwanciyar hankali, Allah zai ƙyale ka? Mu bari mu gani bayan wucewa wannan lalura, dukkan waɗanda sun ka jajirce suna ba 'yan uwansu kariya, wallahi Allah ba zai ƙyale su su wulaƙanta ba tun nan duniya. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhi. Matukar kana taimaka ma dan uwanka, to sai Allah ya taimaka ma. Akwai taimakon da ya hi ka kawo ma dan uwanka kwanciyar hankali da natsuwa, ya kwanta gida ne yana hansari, kai ko kana can kana gadin sa. Ka ji ana faɗin muna ganin wata hitila can, sai ka ga mazaje jarumai kayan ka ce kwabo sun je wuri. Haka ne jama'a ko ba haka ba? Haka ne wallahi. A tamu unguwar sai ka ji muna samun kwanciyar hankali saboda mazajen da suke fita daga wannan gari. A tamu unguwar da an ji wani motsi sai a ce to bari a kira wani, sai ka ji an kira a ce a ba matsala, ai mun je wurin, shikenan ba kowa. Allah ya saka da alkhairi. To ka ji fa, duk ijiyar da ta kwana tana gadin musulmi, wallahi ba za ta ga wutar jahannama ba. Ijiya ta biyu, wa ainun bakat min khashyatillah, da ijiyar da ta kwana da ajiyar da ta yi kuka saboda jin tsoron Allah. Haka kawai kai tunani dangane da girman Allah, kai tunani a cikin halittarsa, sai ka fashe da kuka. To wannan ijiyar taka ba za ta ga wutar jahannama ba. Allah ka samu gane. Ubangiji ya ce wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ku ji tsoron Allah domin ku samu babban rabo. Tsoron Allah, kamar yadda mun ka ce, shine ƙoƙarin neman kariya tsakaninka da azabar Allah. Kana neman kariya tsakaninka da azabar Allah ta hanyar sadar da umarnin Allah. Duk abin da Allah ya ce a aikata na dole, ka aikata shi dole. Wanda ba na dole ba, ka yi gwargwadon iyawanka. Abin da ya ce a bari dole, ka bari dole. Wanda kuma ba a ce dole ba ne, shi ma ka yi gwargwadon iyawarka. Wannan shine takawa. In kuma ka yi hakan, aljanna za ta kasance makomaka insha Allah. Ina ganin lokaci ya yi ko da ya kamata mu tsaya, kuma lokacin bai yi, muna da 'yan tambayoyi, sai mu karanta tambayoyin. Inda mun ka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya gafarta mana. Ina ganin na zo da su, sai dai taimakon da ya kamata a ce an yi, ana rubutun gashi ga kamar sa. Malam Yusuf, inda kana na abin nan sai ka riƙa karanta mana, zai yi gaskiya. Wannan ya ce ko ta ce, assalamu alaikum, da fatan an sha ruwa lafiya insha Allah. Ya ce Malam, ka yi magana dangane da zikiri, kuma ka ambaci zikirin da yake ƙayyadadde da kuma wanda yake ba ƙayyadadde ba. To, mai tambayar da sai ta karanto wasu nau'uka na zikiri da take yi, ƙarshe sai ta yi tambaya sun dace. To, kada ka wahala kanka ko ki wahala kanki wajen neman zikirin da ya dace ko bai dace ba. Kawai ki ƙoƙari ko ka yi ƙoƙari ka samu littafan da mun ka ambata, ka samu malamai, alhamdulillah ga su muna tare da su, sai su haɗa ma wato zikirorin da ake yi da kuma wuraren da aka yi. Amma mutum ya bar nashi, kada ka yi kikire, ɗauko wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Mun ɗan ba da misali dangane da su. Wannan kuma yake cewa, assalamu alaikum malam, da fatan ka sha ruwa lafiya insha Allah. Ina hukuncin ɗan don ka yi faɗa da mutum sai ya ce maka jahili ɗan jahila? Akwai wuce wuri wannan ko? Idan shi ne jahili, amma kuma ɗan jahila, wa gaya ma uwa ce jahila ta. Mushriki, asha, ɗan mushrika. To, wannan ina ganin matasa su suke wannan. Jahili ɗan jahila, mushriki ɗan mushrika. Mutumin da kace ma jahili ɗan jahila, ka zage shi, zagi ne. Annabi kuma ya ce sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufr. Ba zage musulmi fasikanci ne, fita daga hanya Allah ne. Bai cikin tarbiyyar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi muna. Annabi bai taɓa zagi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka almajiransa ba su zagi. Kai ko kana cikin mabiyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bai kamata a same ka kana zagi ba. In ka zagi mutum, to yi iya ƙoƙarin ka ce ya yi maka. Haka jingina mutum zuwa ga kalmar jahilci, wato abin nan akwai rage daraja ta. Har sarkin shaggu mun taɓa yi kasan nan, amma ban taɓa ja ayin sarkin jahilai ba, saboda aibin jahilci. Amma jingina mutum zuwa ga shirka akwai haɗarin gaske. Shirka, kahirci, munafunci, waɗannan kalmomi dukkan jingina mutum zuwa gare su, to in bai zamo haka nan ba za ta dawo gare ka. Haka akwai haɗari ka kira mutum mushriki. Ko mutumin da yake cewa la ilaha illallah, da wani dalili za ka kira shi mushriki ko kafiri ko munafiki? Ko da ma ya yi shirka ko munafunci ko kahirci, to sai dai ka ce ya yi aiki na shirka ko na kafirci ko munafunci, amma baka isa ka wato fidda shi daga addinin musulunci ba. Don duk wanda mushriki ya fita daga addinin musulunci. Malamai sun yi maganganu, sun kausasa dangane da fitinar kahirta mutane, bai dace ba. Yanzu yana da aure sai ka ce mai mushriki, wannan yana nuhin dole sai ya rabu da matarsa. Akwai hukunce-hukunce da suke biyowa bayan wato mutum yana musulmi ya koma mushriki ko ya koma munafiki ko ya koma kahiri, ya yi aikin da zai fitar da shi addinin musulunci. Haka ya kamata mu kiyaye, mu tsarkake bakunan mu daga miyagun maganganu. Wa qulu lin nasi husna, inji manzon Allah, inji Allah madaukakin sarki. Kuna mu'amala da mutane, a gaya musu magana wadda take kyakkyawa. Nan kuma ta ce, assalamu alaikum warahmatullah malam, ya azumi? Malam, ni ce da lalura ta ciki, ina da to ina dab da haihuwa ko gobe, Allah ya sauke ki lahiya. Kuma na aje azumi, azumin da na aje zan ciyar ne ko zan ranka? Ka ji ba, kullum suna tambayar nan, kuma ya ce musu ciyar din ba za su ranka ba, ba su sun fi natsuwa da su yi me da su ciyar da su yi ranka, ma kun ba su bari wannan tambaya. Fatawa ce da malamai suka yi guda biyu dangane da mai ciki ko kuma wadda take shayarwa. Kuma don kina da ciki ko kina shayarwa, kai tsaye ba a cewa ki aje azumi, sai fa in mai ciki tana jin tsoron ita kanta ko abin da yake cikin cikinta, ko mai shayarwa tana jin tsoron kanta ko abin da take shayarwa idan ta yi azumi, to sannan ne wannan fatawa za ta hau kanta. Akwai malaman da sun ce za ta ajiye azumi bayan sallah ta ranka, wasu ka ce a'a, ciyarwa za ta yi, kuma in ta ciyar shi kenan ba sai ta ranka ba. To mafi yawancinsu ba su natsuwa da wannan fatawa, mafi yawanci ce a'a, ajiye azumin ki in dai akwai matsala. Wasu malamai sun kausasa sun ka ce sai ke je wajen likitanki ya tabbatar miki da cewa in ki azumi bisa wannan hali Da kike akai na juna biyu, to akwai matsala, ko kuma na shayarwa, to akwai matsala. To yanzu sai ki zo ki yi aiki da fatawar aje azumi, bayan sallah ki ranka, ko kuma fatawar ki ciyar bayan ki aje azumi ba tare da ki ranka ba. Wannan shine nake gani insha Allah. To kuma bakin tambayoyin kenan ko waɗanda za mu yi karantawa a yanzu. Fatan abin da mun ka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Allah muna roƙonka dan sunayenka masu tsarki da sifofinka maɗaukaka, Allah ka gafarta mana zunubanmu kafin mu mutu. Ranar da za mu mutu Allah ka yahi muna, bayan mu mutu Allah ka yahi muna. Allah ka sauƙaƙa mana tambayoyin da ake yi cikin kabari. Ranar lahira duk musibar da ake haɗuwa da ita a farfajiyar kiyama Allah ka kare mu. Allah ka sa aljanna ce makoman mu. Allah ka kare mu daga wuta. Kuncin rayuwa da muke fama da shi Allah ka yi muna mahita. Wannan azumi da muke yi da sauran ibada Allah ka karɓa. Allah ka sa mu dace da daren Lailatul Qadr a cikin wannan wata muna masu ibada. Waɗannan sabbin shugabanni da za a naɗa muna nan gaba kaɗan, Allah ka yi musu jagoranci. Allah ka sa wannan shugabanci ya zama alkhairi gare su da kuma gare mu baki ɗaya. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.